Bismillahirrahmanirrahim. Mundo, babi na 59. Kiɗa ke tashi, maza da mata ana cashewa, ana rawar baɗala, wasu na kora kayan maye. Bilal yau ya sha ya yi tatul. Kusan kowace kalar giya yau sai da ya ɗanɗana, a dole ya samu kuɗi. Wata budurwa da ya daɗe yana son ɗanawa ta ƙi basa fuska saboda ba shi da kuɗin da zai biya ta, yau ya samu ta kula sa, don ya mata alƙawarin 50,000. Bayan giyar ta ɗan sake sa ya musu bol suka nufi wani hotel. A can suka yi sharholiyarsu ya sallame ta. Sai washegari da safe ya biya hotel ɗin da sauran kuɗin da suka rage masa. Ya taho gida ba shi da ko sisi sai 500. A cikinta ya kuɗin napep. Salama na can na bacci, Jauro tun safe ya shirya ya fita nema. Bilal ɗakinsa ya wuce ya faɗa kan gado don barci bai ishe sa ba. Lokacin check out ɗinsa ne ya yi a hotel. Rahina yau ba gidan ta kwana ba, wurin Malam Dalhatu, sam ba a son ranta ba, sai dai ganin sakamakon jarabawa ya kusa fitowa kar ta ɓata masa rai, ya ƙi wutar da ita. Ki tashi sweetie, har gari ya waye fa, rana ta fito. Malam Dalhatu ya faɗa yana gyara maɓallin rigarsa, yana son komawa gida. Rahina ido ta buɗe a hankali ta ce, "Wallahi kaina ke ciwo sosai, jikina kamar an min duka." Dariya ya ce, "Murzar da kika sha ce jiya. Yi ƙoƙari ki tashi. Na sallame su, lokacinmu ya kusa cika." Rahina da ƙyar ta tashi, jikinta baya mata daɗi. A daddafe ta yi wanka ta fito ta shirya. Malam Dalhatu ya bata kuɗin napep 1,000 ta fito, a ranta tana cewa, matsiyaci kawai, banda makaranta me zan yi da kai? Ta hau napep ya kai ta gida. Salama na kicin tana dama kunu don yau ba su tashi da kayan abinci gidan ba. Rahina ba ta son dogon magana. Ta san halin Salame, yanzu sai ta tsare ta da tambayar kuɗi. Hakan ya sa ta wuce ɗakinta ta kwanta. Nan da nan ta ji wani sanyi na ratsa ta, zazzaɓi mai zafi ya rufe ta. Ta ja bargo ta rufa tana haɗa haƙora. Salame ta dama kununta ta zuba sukari ta zauna tana sha. Tana tsaki tana tsine wa talauci. Bilal yunwa ta tashe sa daga barcin. Ya fito yana hamma. Idonsa ya sauka kofin da ke hannunta. "Wani daɗin ne kike ci Mamsi?" Harara ta galla masa ta ce, "Wani sabon salo ne ka koyo na cewa wani Fafsi da Mamsi?" Bilal dariya ya tuntsire da ita ya ce, "Niggas kenan, irin big guys ɗin nan, 'yan shila yara shakaf." Tsaki ta yi ta girgiza kai. Ya matso kusa da ita ya ce, "Ba ni na ɗan sha mana Mamsi." Warin giyar da yake ya cika mata hanci. Ta toshe hancinta ta ce, "Ni da Allah matsa min, kana wani irin kayan mayenka sha-sha-sha kawai. Kunu ne ba wata tsiyar ba. Kai fuskarka ko gama warkewa ba ta yi ba amma ka fita shashanci. Kunu? Kai Allah ya kyauta na sha kunu. Yanzu zan je na samu wasu canji na je rastoran na ci better. Ni yanzu babban yaro ne, ba na son harkar kunu. Ni dai idan ka samu kada ka manta da ni ehe." Hannu ya ɗaga ya ci 'yan shaye-shaye ke yi ya ce, "Ba ki da matsala Mamsina." Ya koma cikin ɗakinsa. Wanka ya canza kaya cikin gwanjon da ya siya, ya saka takalmi ya fito. Sauran canjin 200 ya hau napep zuwa gidan su Minal. Alhaji Hussaini yau kafin ya fita ya jaddada mata ta tabbatar Arab ya zo gaishe sa anjima don a saka musu rana da wuri. Ba ya so ana ci gaba da jan lokaci. Minal damuwarta ta ƙaru. Gaba ɗaya tunaninta ya cunkushe. Momi kuwa ce mata tai sai ta san yacce za ta yi, don ita babu ruwanta. Bilal Napep na ajiye sai ya ɗauko wayar, sai ya tuna ba shi da lambar Minal yanzu. Ya yarda ta goge lambar ta ne don ya samu ta ba shi zoben, amma zoben bai isa ya fanshe jibgar da ya sha ba, da har yanzu gefen kansa na masa zugi idan ya ɗan taɓa shi. Mai gadin ya ce ya masa sallama da Minal, ya ce Arab ya yo aike wurinta. Minal tana jin haka wani sanyi ya ratsa ranta, amma kuma tana mamakin aiken me zai mata. Ƙaramin mayafinta ta yafa ta fito. Mugun ja baya ta yi ganin Bilal. Ta ce, "Mai ya dawo da kai gidanmu?" Kansa ya shafa ya yi dariya yana ɗaga mata gira ya ce, "Haba madam, wai ke da kin ɗauka shi kenan zan bar ki?" "Me kake nufi? Ban gane ba." Wata dariya ya matso kusa da ita yana tafiyar gayu ya ce, "Kin ɗauka zoben da kika bani ya isa ya fanshi lafiyata da aka taɓa? Wai ma kin san jibgar da na sha kuwa?" Ya nuna goshinsa ya ce, "Har yanzu bai daina min zafi da zugi ba. Jiya ma sai da na sha allurai." "To me zan maka? Ni ka ga ba sauran abin da ya rage tsakaninmu." "Ba ki da hankali gaskiya. To wallahi yanzu ma sai kin ƙara bani kuɗi na je a sake duba ni. Don ina ji an taɓa cikin ƙashina dukan nan da aka min. Gaskiya kanka akwai matsala. Yaushe na baka zoben da ya kai 140,000 da wani abu?
Shi ne za ka dawo mun? Idan kika ce za ki tsaya wata magana wallahi zan je na faɗa wa Arab komai. Ranta ta ji ya ɓaci sosai. Rainin hankalinsa ya yi yawa. A kufule ta ce, ni za ka riƙa blackmailing kana karɓar kuɗaɗe a wurina? Ka je ka faɗa wa Arab ɗin mana ka gani idan zai yarda, tunda wacce hujja kake da ita na cewa ni na saka ka? Wallahi tun da lalama ki bani kafin ki dawo da na sani. Tsaki tai ta ce, ga hanya ka tafi ka faɗa mana sakare kawai. Ban san me ya kai ni harka ma da kai ba. Gabanta ya sha da sauri ganin za ta juya ya ce, tausaya miki nake, kin san guy ɗin nan ba shi da kirki, zai iya sawa a kulle ki. Wani banzan kallo ta mai ta ce, ɗan uwana ne dai ba naka ba ko? So just get lost. Ta wuce ciki abinta. Zuciyarta na ingiza ta barazana ce yake. Kuma ai ba shi da hujja, mai ya hana ta yi tunanin haka ma tuntuni? Da ko ficikarta bai ci ba wallahi. Bilal ransa ya yi masifar ɓaci. Shi za ta faɗa wa magana haka? Dole ya koya mata hankali. Kusa da mai gadin ya ƙarasa ya ce, don Allah zan samu 500 a gunka? Wallahi ba ni da na komawa. Kallonsa ya yi ya ce, kai ya aka yi ka taho ba kuɗi, kuma mai yasa baka tambaye ta ta baka ba? Wallahi matsala aka samu, ita kuma nauyinta nake ji, ka san da kunya abin. Mai gadin hannu ya sa aljihu ya basa. Bilal ya amsa ya ce, godiya nake. Daga nan Napep ya tara ya yi kwatancen kamfanin Arab. Ko mai zai faru sai dai ya faru, amma yau sai ya sanar da Arab komai. Rahina zazzaɓin ya tsananta, jikinta ya ɗauki zafi tamkar garwashi. Tana kwance amai ta tashi za ta miƙe jiri ya ɗibe ta. A nan kan gado ta shiga kwarawa. Salama na falo ta jiyo ta tana kakari. A ruɗe ta taso tana cewa, Rahina yaushe kika dawo? Ta faɗa cikin ɗakin hankalinta ya yi mummunan tashi ganin tana amai. Ta riƙo ta tana jera mata sannu. Jauro daidai nan shi ma ya dawo. Jin muryarsa a ciki ya sa ya nufi ɗakin, yana shiga ya ce, Salama yi maza ki kama ta mu kai ta asibiti. Salama sai da ta gyara gun ta ɗauko wa Rahina wasu kaya ta saka. Ta riƙo ta suka shiga mota. Jauro ya tuƙa su zuwa asibiti. Ba su tarar da layi sosai ba likita ya duba ta. Bayan gwaje-gwaje wanda suka ɗauki kusan awa kafin result ya fito, nan likitan ya ce yana son magana da su a ofis ɗinsa. A tare dukkaninsu suka shiga, Rahina ta jingina bayanta da kujerar tana sauke numfashi da ƙyar. Likita ya ɗauki takardar yana duban su hankali kwance ya ce, ba wani ciwo ba ne sai laulayi, tana ɗauke da juna biyu ne na wata 1 da kwanaki. A razane suka dube sa. Rahina ta yi zumbur ta ce, wallahi ba sakamakona ba ne. Ta ya zan samu ciki bayan na saka robar hana ɗaukar ciki? Jauro daga tsaye bai san sanda ya kai zaune ba da ɓas. Ya kasa furta komai. Kallon Rahina kawai yake yana sake nanatawa. Salama wata irin zufa ke keto mata na tsananin tashin hankali. Likita ya dubi Rahina ya ce, wasu lokuta ana samun haka, ko an saka robar hana haihuwa ka samu ciki. Wataƙila wacce aka saka miki ta yi expire. Rahina kuka ta saka tana faɗin ta shiga uku. Dakta ya fahimci cikin banza ne tai. A take ya kira wata nurse ta zo ta duba implant da ta saka gefen hannu. Aka cire mata. Tabbas expire one aka saka mata. Jauro da Salame sun zuba ido suna kallon ikon Allah. Cikin ƙarfin hali Jauro ya miƙe ya zo kusa da ita. Nan da nan jikinta ya fara rawa don ganin yanayinsa. Mari ya tsinka mata ya make kanta iya ƙarfinsa, wanda hakan ya sa ta jingina da bango ta fashe da kuka. Cikin wani yanayi ya ce, kanki kika cuta Rahina. Allah ya gani na yi ƙoƙari wurin tarbiyyar ku, amma uwarki ta nuna min fin ƙarfi a kanku. Yanzu ga abin kunyar da kuka jawo. Ya share ƙwallar da ta zubo masa ya juya ya fita ofishin. Salama kan Rahina ta yi ta cakumo wuyanta ta ce, uban wa ya miki ciki? Wani lalataccen kika sakar wa kanki har ya ɗirka miki ciki? Don ubanki yaushe na ce ki je ki ba da jikinki a waje? Wallahi ban san cikin waye ba Umma. Ta yi maganar tana kuka. Salama sakinta ta yi tana yin baya tamkar za ta faɗi ta ce, kina nufin ba ma mutum ɗaya kike ba kanki ba, da har ba za ki tantance na waye ba? Rahina kai ta ɗaga tana kuka, har ga Allah ba za ta iya tantance na waye ba, don kusan kullum da kalar namijin da take kulawa. A cikin watan nan tana jin samari uku ta kwanta da su, ba za ta iya tantance cikin waye ba. Subhanallah. Salame cikin tashin hankali ta kalli likita ta ce, don Allah ka taimake mu ka zubar mata da cikin nan. Likita kallon ta ya ce, sai idan kin shirya rasa rayuwar 'yarki, don ba ta da ƙarfin jinin ɗaukar allurori ko maganin zubar da ciki. Sanda muka ɗau jininta don tabbatar da ko ciki ne muka gano rashin ƙarfin jininta. Ya faɗi haka ne don ya hana musu zubarwa ko a wani wurin ne.
Salama hannu ta ɗaura a kai ta ce, shi kenan Rahina, kin cuce mu wallahi. Kin tona mana asiri, cikin shege a gidana? Ita ma Rahina sautin kukanta ya ƙaru. Ba nadamar barikinta take ba, sai takaicin yacce za ta yi renon cikin ta haife sa, zai hana mata ci gaba da sharholiyarta yadda take so. Salama haka ta jawo Rahina daga asibitin suka fito waje. Jauro yana zaune cikin mota ya kifa kanshi da sitiyarin mota. Hawaye kawai yake yi na baƙin ciki da nadamar rayuwa. Tabbas laifin shi ne, duk abubuwan nan da suka faru. A matsayin shi na mahaifi, wane mataki ya ɗauka a sanda ba ta kwana gida, har tana tutiya wai ta sa abin dakatar da haihuwa? Cikin ƙarfi Salame ta buɗe mota ta shiga ta zauna tana caka tana batsewa. Rahina ma ta shiga ta zauna a baya. Ta sa kanta a bayan kujera tana ci gaba da raira kuka. Ba wanda ya magana har suka iso gida.
Kowa da abin da ke ransa. Jauro ciki kawai ya shiga ya wuce ɗaki. Salame ta shigo tun a tsakar gida ta sake kwaɗa kan Rahina ta ce, "Wannan wannan wannan ƙila baƙin cikinki ne zai kashe ni. Wallahi duk yanda za a yi sai an zubar da cikin nan. In kuma akwai wani mai kuɗi a cikinsu ki faɗa min sai a ƙaƙaba mai cikin." Rahina tana hawaye ta ce, "Ni dai a zubar don Allah Umma, wallahi ba wanda zan iya rayuwa da shi a cikinsu." Hannu ta kawo za ta sake make ta, ta yi saurin yin ƙasa cike da takaici. Salama ta ce, "Shashashar banza kawai. Kin san da haka uban wa ya ce ki wangale musu ƙafa?" Bata jira amsar ta ba ta wuce ciki tana zage-zage. Ai wallahi wannan abin kunyar ba dai a zuri'arta ba. Yarinyar da take cin buri ta auri gwamna ko sanato ko wani attajirin, shi yasa take ƙyale ta tana fita. Shi ne yanzu za su ƙare a kwaso mata cikin banza? To wallahi ba zai yiwu ba. Tana shiga ta ga Jauro na neman fita. Da sauri ta riƙo rigar shi ta ce, "Ina za ka?" Ƙwace rigar shi yayi ya ce, "Ba zan iya zama inuwa ɗaya da ku ba yau.
Don haka ki bar ni na fita kafin zuciyata ta samu bugawa da baƙin cikin ku. Malam, ba fa inda za ka sai ka kawo kuɗi na kai ta an zubar da cikin nan, da tunanin shi ma zai iya sa ni hauka. Wucewa yana sa takalmi ya ce, "Abin da muka shuka dukanmu ne za mu girba, sai mu shirya karɓar kunyar duniya." To wallahi ba zai yiwu ba, in kai ka shirya ni ban shirya ba. Kuma wallahi ina nan ina jiran ka ka je ka dawo. Ni kaɗai ba za ku haukata ni ba, da me kuke so na ji? Rahina na raɓe jikin bango ya wuce kamar bai ganta ba. Ji yake ina ma mutuwa ta zo masa ya mutu kawai ya huta da wannan baƙin cikin. Tabbas alhaki ne da son zuciya suka ja masa wannan bala'in. Yana fita gate Bilal na sauka daga adaidaita ya je kamfani bai samu ganin Arab ba. An hana su shiga. Ya dawo gida da niyyar ya same shi gidansa. Kallon shi ya sanye da wani crazy wando irin na manyan gayu. Kai kawai ya girgiza ya gaba yana jin sa yana cewa, "Fafsi sai ina?" Ya yi kamar bai ji shi ba. Ciki ya shiga, a waje ya ga Rahina tana kuka. Dariya ya sa ya ce, "Rahina 'yan duniya ta miki zafi ne?" Ya yi maganar yana matsowa kusa da ita cikin zolaya. Ƙamshin turaren da ke jikin shi ne ya sa amai ya taso mata. Da gudu ta yi gefe ta fara kwarara amai. Hanci ya toshe ya ciki yana cewa, "Me hakan? Ke fa wani sa'in sai a hankali. Kina abu kamar wata mai ciki." Salama da ke zaune da bas a falo ya yi kicibis da ita. "Mamsi, ke maganin ba daɗi ne?" Ta kalle shi, ya ga idanuwanta ɗauke da hawaye. Cike da mamaki ya ce, "Umma, mene ne?" Kamar za ta faɗa mai sai ta fasa don hauka da surutun Bilal kaɗai ya isa ya ja musu talla. "Bilal, ka taimake ni da kuɗi, ina cikin wani hali da in har ban samu ba zuciyata bugawa za ta yi." "Ke dai wallahi Umma son kuɗinki ya wuce duk tunanin ɗan adam. Yanzu akan kuɗi kike wannan hawayen? Kar ki damu, insha Allahu zan samo miki, amma ban miki alƙawari ba." Kai ta ɗaga tana miƙewa da ƙyar. Arab ne zaune yana duba takardunta da ya ba ta aiki ta yi, wanda zai taimaka mata wurin jarabawar da za su fara. Daga fuskarsa kaɗai za ka gane ta yi ƙoƙari. Sai da ya gama sai kuma ya canza fuska ya ce, "Ba laifi, don dama masu sauƙi na baki." Ƙasa ta yi da kai tana wasa da biron hannunta. Daman ta san ba lallai ya yaba ba, bayan abin da ya ba ta wahala gare shi. Hannu ya miƙa mata alamun ta ba shi biro. Ta kalli hannun ta ga fuskar shi na kan book ɗin da ke hannun shi yana dubawa. Hakan ya sa ta sa hannunta cikin tafin hannun shi tana son sanin mene zai nuna mata da hannunta. Jan hannunta cikin nashi ya sa ya ɗago ya kalle ta. Ya kalli hannun da sauri ta fara neman ɗaukewa. Shi ma cikin azama ya riƙe hannun nata. Ƙwacewa ta fara neman yi. Ya matsa hannun kaɗan ya ce, "Abin da kike so ne kin samu, menene na wayan cewa?"
Ni yaushe na ce ina son riƙe hannunka? Sanda kika faɗa ba ki san kin faɗa ba kenan ko me? Ni dai Allah ban ce ba. Yanda ta yi magana ne ya sa ya ji jikin shi ya ɗan yi yar. Yawun bakinsa ya haɗiya. Ya sake hannunta ya zo miƙewa ita ma ta zo tashi. Suka sake haɗuwa dab da juna. Idanuwansa ne ya sauka cikin nata. Sauke nata ta yi tunowa ta yi da kalaman wasu a group ɗin da aka saka ta. Wai kunya da kulawa alamun so ne. Ta tuno labarurrukan da suke da yadda suke pretending don su samu kulawar mijinsu. Ita kuma ta san ba so tsakaninta da Arab, amma ya aka yake ƙoƙarin yin abin da take so. Cike da neman tsokana ta yi gefe ta ɗan buge ƙafarta da gangan. Ƙara ta saki cikin son nuna raki. Cikin sauri ya riƙo ta ya jawo ta jikin shi. Mene ne? Sake narkewa ta yi ta ce ƙafata ba zan iya taka ta ba. Ga mamakinta sai ji ta ya sa hannu ya ɗaga ta cak. Nan da nan ta ji zuciyarta na bugawa da sauri da sauri. Kan kujera ya sa ta sannan ya jawo ƙafar yana duba gun da ta ce ta buge. Ɗagowa ta yi shi ma cikin kulawa ya kalle ta ya ce ina ne? Yana maganar cike da damuwa. Hannu ta sa ta nuna gun ta ce amma yanzu ya ɗan yi sauƙi. Ko dai mu je asibiti? Ido ta zaro ta ce a'a na ji ya tafi ƙila jijiya na ne na taka. Yanda ta kalle shi ne ya sa ya ɗan rintsa ido. Sai kuma ya ce tashi ki yi tafiya to na gani. Ta miƙe ta fara takawa. Kallon tafiyar ta kawai yake yi. Ya ji sha'awa na neman sake zuwar masa, kamar ya je ya rungume ta. Tun da ya sadu da ita ya shiga wani yanayi na duk abin da ta yi sai ya ji tana burge shi. Don tabbas ya san kusantar ta da ya ne ya sa yake jin haka. Da sauri ya nufi kicin ya ɗau robar lemon shi zai sha. Cike da son tambaya ta tsaya jikin firij ɗin ta ce, ya Arab, me yasa kake son lemon tsami?
Wannan matsin da kuke gani shine kaska, wato raɓi mai jini. Wannan matsin mai taken kaska, hajiya ta, in kika yi matsi da shi zai matse ki ne gam yadda kika san an saka miki super glue. Za ki matsi da shi ne tsawon minti 30 hajiya ta, ranar da kike so ki rikita mai gidanki ya yi ihun daɗi gami da kuwa. Ina matan da suke fama da buɗewar gaba, rashin ni'ima, jin zafi a lokacin saduwa. Ina matar da mijinta baya jin daɗinta sannan baya gamsuwa da ita. Ina macen da take cewa ba ta filin wato kwata-kwata ba ta sha'awa. ‘Yar uwa ki yi amfani da wannan maganin mai suna kaska. Shi wannan kaska ɗin yana ƙara wa mace daɗi da kuma ni'ima sannan kuma yana matse gaban mace. Ga irin matan da suke fama da irin datti na mara da yake sawa kwata-kwata ba sa jin sha'awar namiji, yake kuma ɗauke musu ni'ima, kuma namiji ko da ya kusance su baya jin daɗin su. Kaska yana wanke duk wata ƙazanta da datti da ke marar mace ko kuma gaban mace. Sannan kuma idan kika yi amfani da wannan kaska ɗin, ke da kanki za ki san cewa eh kin yi amfani da magani mai inganci, saboda za ki dinga jin ki tamkar wata 'yar shekara 14 da ke tashan balaga. Saboda haka ma ba a amfani da shi sai kin tabbatar da cewa bai fi saura minti 30 ku haɗu da mai gidanki ba. Saboda shi emergency ne, da zarar kin yi amfani da shi zai fara yi miki aiki. Sannan ki ji tsoron Allah, don in har kika yi amfani da wannan kaska ɗin mijinki ya kusance ki, yanda kika san kaska haka zai dinga liƙe miki. Da haka in kin san ma baki da juriya, kada ki amfani da kaska, saboda duk inda kika yi namiji yana manne da ke, don ko fita yayi Allah Allah yake ya dawo gare ki. Kuma duk abin da kika tambayi namiji yana rawar jiki haka zai miki. Saboda yana ɗauke da sirrin mallaka da kwarjini a cikinsa. Sau uku kacal ake amfani da shi a wata. Sannan kayayyaki na a wajena kaɗai ake iya samunsa. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 shi ne 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24.